Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da babu kishiya, kashi na 11. Ya fita yana mamakin yadda Umma take ƙarfafa lamarin nan. Hajara ta amsa sallamarsa, ta mayar da hankali kan wayarta. Ya zauna kujerar kusa da ita yana cewa, yau duk a gajiye nake, akwai ruwan ɗumi ne wanka? Ta ce sai dai a dafa maka, ɗazu ka shigo na ga ko leƙowa ba kai ba, ka fice, yanzu kuma ka dawo tare da wata. Ya ce ba wata bace, Nafisa ce. Ta ce zance ta biyo ka kenan. Ya ce haba dai, Umma ce ta sa na ɗauko ta, wai za ta dawo nan da zama tun yanzu saboda ta dinga taya ta aiki. Hajara ta jinjina kai ta ce to kuma ta wuce can? Ai da ta sauka a ɗakinta. Yadda da an shafa fatiya sai dai kawai ta faɗa ciki. Ya yadda dariya ce Hajara kenan, kishin da ya motsa ko? Na ga dai dama ‘yarta ce, ko babu zancen aure za ta iya ɗauko ta. Kuma ma menene abin damuwa? Sai ka ce ba jiya na ga mai miki bayani ba, ashe dai baki yarda da ni ba. Da tashi ta shiga kicin don dafa masa ruwa. Yawan wanka suna cikin cin abinci sai ga kiran Umma. Ya ɗauka ta ce ya baka da ba, ga ta na hana ta bacci fa. Ya ce ta yi kwanciyar ta Umma, ni ma bacci ne ya idona. Bayan ajiye wayar Hajara ta ce kenan an hutar da kai yawon zuwa zance, sai dai kai tako kalilan ka ga masoyiya. Ya ce don Allah ki daina faɗin haka. Ta yi shiru, bayan sun gama suka taɓa fira suka kwanta. Da safe Hajara tana kicin tana dab da kammala girki, shi kuma yana ɗaki yana shiryawa. Suka ji ana buga ƙofar falon, ta fito da mamaki don bata ji ƙarar buɗe gida ba. Tsaye riƙe da ƙugu ta ga Nafisa ta ci uwar kwalliya kamar za ta je biki. Hajara ta ce to baiwar Allah lafiya dai ko? Ta ce ita ce ta kawo hakan. Uwar mai gidan ce ta aiko ni. Ko za ki matsa na shiga na isar da saƙo? Hajara ta ce mijina yana ɗaki. Sai ki jira sanda ya fito falo kya dawo. Idan kuma kin matsa ki kira shi a waya. Ta buga ƙofar ta rufe da ƙarfi, saura kaɗan ta buge mata hannu. Umar ya fito yana cewa wane ne da sassafen nan? Ta ce amarya ka ce ta biyo ka. Ya fita da sauri yana kwala mata kira. Mamaki ya kashe Hajara. Ta ce a lallai sai na gyara ɗaure. Ta koma kicin ta ci gaba da abin da take yi. Umar ya ce Nafisa menene? Ta ce Umma ce ta ce na kira ka. A faɗa maka babu tukunya babu kwanuka. Shine matar nan ta yi mini hauka. Ya kankance ido ya ce ke Nafisa ni sa'an ki ne da zaki kalle ni ki ce matata ta yi hauka? Wallahi ki kiyaye ni dan san ba zan lamunci wannan ba. A tare suka shiga ɗakin Umma ya gaishe ta sannan ya ce wala sham na manta har kayan amfani a shi siyan siyo. Nafisa ta yi min list an jima zan kawo. Yanzu me za a ɗauko? Umma ta ce ta shiga kicin ɗin mana ta ɗauko. Ya ce to mu je. Ta bi bayan shi tana cewa ka ce ne maka list to ta ina? Ya ce ta waya mana ko baki da namba ta? Ta ce ina da ita amma ai ka daɗe da blocking ɗina. Ya ce faɗo nambar. Tana karanto masa yana sakawa sannan ya duba ya ga tabbas haka ne. Ya mamaki amma bai wani zurfafa tunani ba. Ya saving da sunanta suka shiga. Hajara ta harɗa hannu tana kallon su ganin sun shiga kicin babu jima har suka fito. Ita riƙe da tukunya da ludayi da wasu robobi, shi kuma ɗauke da farantai da kofuna har da cokula. Bata ce komai ba har suka fita. Sai da ya dawo ya yi mata bayani, ta ce babu damuwa amma fa wannan yarinyar na ga alamar kanta yana rawa sosai, ta raina ni ko da yake ba laifinta ba ne. An gama zuga ta za ta zo ta haihu ta kore ni shi yasa. Ya ce wallahi Hajara babu wata mace da za ta kore ki daga gidan nan sai dai bayan raina. Kin kasa yarda da irin son da nake miki ko? Da daddare da ya dawo yanka ya tafi ɗakin Umma. Dan ma ka'ida sai ya gaishe ta yake cin abinci sai su kwanta. Yana shiga tare da Umma da Nafisa a falo. Ya gaida Umma, Nafisa ta gaishe sa. Umma ta ce to bari na ba kore. Ya ce ai Umma ni ma tashi zan yi ko abinci ban ci ba. Ta ce ai na sa Nafisa ta yi maka girki. Da haka tuwo za ta yi ta saka maka ka ci. Idan kuka ɗan zanta ba sai ka tafi ba. Ai gara ku saba. Ta shige uwar ɗaki. Nafisa ta sake masa sannu sannan ta tashi ta saka masa tuwo yana ci tana kallon shi. Ya gama ta bashi ruwa ya wanke hannunsa ya sha. Yana tashi zai fita ta saurin faɗin don Allah yaya akwai assignment ɗin da zaka duba min gobe zan yi wani test. Ya dawo ya zauna ba dan ya so ba. Sai 10 na dare ya tafi ɗakin su. Hajara tana falo cike da takaici. Ya shigo yana kallon ta ya ji bai kyauta mata ba. Ya ƙarasa ya zauna yana cewa wallahi yau Umma firar dangin ce ta motsa. Da ƙyar na kuɓuto sai labarai take bani. Da yi murmushin yaƙi ta ce ta kyauta. Ai zumunci akwai daɗi. Ta ɗauko masa abinci ya ce wallahi Hajara ciki na a cike yake. Na tara sun yi tuwo na ci. Ta ce okay. Ta mayar kicin suka kwanta. To washe gari da safe tana kicin ya fito ya ce mata zai shiga gaida Umma. Yau sai ta ji rashin jin daɗin zuwan nashi. Ba don komai ba sai tunawa da zai ga Nafisa. Har ta kammala komai bai shigo ba. Tana zaune tana kallon agogo. Lokacin tafiya aikin shi har yayi sannan ya shigo. A gaggauce ya shirya ya fito ya kalle ta ya ce sai na dawo. Ta ce abinci fa? Ya ce ai na ci a wajen Umma. Ta gyaɗa kai ya fice ta nemi sa a dawo lafiya. Da magariba da ya dawo ta zo tana leƙen shi ta window. Kishi ya saka ta koyi sabon halin da ba nata ba. Ta ga ya shigo da ledoji niƙi-niƙi. Ya ɓangaren Umma. Sai da aka kiran sallah sannan ya shigo kicin. Ya aje leda ya fito yana ce mata ga cefane can ya gida. Ta ce sannu da gida. Ya yi alwala ya fita. Bayan isha'i ta ji dawowarsa amma sai ya yi ɓangaren Umma wanda Umma ce take kiran shi ta tsare shi da fira.
Tana cusa masa zancen Nafisa, ko abincin ba da son ransa yake ci ba, tunda ya san Hajara za ta zargi saboda Nafisa ce take girkin, shi yasa yake cin na can ɗin. Yanzu matan da ya sallar isha'i yake zaune cikin masallaci, tunanin yadda zaman Hajara da Nafisa kawai yake. Tsarin gidan sam bai mishi ba, kusancin su zai yi yawa tunda falo ɗaya ne, hakan zai iya haddasa yawan faɗa a tsakaninsu. Kiran Umma ne ya dawo da shi daga tunanin. Ya ɗaga ta ce masa ya zo, tana jiransa. Don haka kai tsaye ɗakin ta ya nufa, yana shiga ta miƙa masa abinci. Ya buɗe ya ga shinkafa da miya, ya ce, "Ai kuwa Umma, kwana biyu shinkafar ta ishe ni. Shi yasa yau na saka Hajara ta yi mini tuwo." Ya faɗi hakan ne don kar ya ci, saboda ya san Hajarar tara shi kawai take akan ƙin cin abincinta. A bazata ya ji Nafisa ta ce, "Don Allah karɓo min tuwon nima." Kafin yi magana Umma ta ce, "To ka ɗauko sai ku zo nan ku ci mana, ni bari na baku waje." Tana shiga ɗaki shi ma ya fice. Ya kashe wayarsa don kar Umma ta kira shi. Cikin zuciyarsa kuwa har da istighfaru, wai ko da Umman za ta ji haushi. Ya fara kusa da yadda take cusa masa Nafisa, baya son ya dinga shiga haƙƙin matarsa, wacce sosai ta bashi mamaki, don a yanayin kishinta bai yi zaton abin zai zo haka da sauƙi ba. A ɗakin gado ya same ta tana kwance, ya ce, "Honey, lafiya kika kwanta tun yanzu?" Ta ce, "Honey tana ɗakin Umma, ka baro ta can." "To ya ba zan kwanta ba? Zan ta jiran ka ne ni da ban san sanda zaka gama zancen ba?" Ya ce, "Wallahi Hajara, ba zance muke ba. Umma ce take tsare ni da fira. Amma tun da bata fara tsare ka da fira ba sai yanzu. Umar, tun da har zaka ƙara aure, na sani akwai wasu abubuwan da sai ka yi. Na san dole zaka je zance, amma yanzu tun da kai an sama maka sauƙi, amarya tana gidanka, ai sai ka mini adalci. Idan ka dawo ka shigo ka yi komai yadda ka saba a baya kafin zuwanta, sai ka shirya ka tafi zancenka. Kaga idan ma a can zaka kwana, na san ka sallame ni. Sai ne bacci na hankali kwanci. Amma a ce yanzu abinci na ma nema kake ka yakice shi tun kafin auren kenan, ina ga an yi. Anya kuwa?" Jikinsa ya sanyi, ce, "Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri Hajara, wallahi ban yi komai da niyya ba. Uzurin Umma dai shine zan ta baki saboda shine dalili. Idan baki taimaka min na gama da ita lafiya ba, wa zai taimaka mini? Da an yi auren da ai kenan. Ranar girkin ki ke kaɗai ke da ni, ki kwantar da hankalinki." Kawai ta ce ta sako daga gadon ta fita tana cewa, "Yau ma ka ci a can?" Ya ce, "Ban ci ba, mu je ki zuba min." Suka fita tare. Cikin satin sosai ta kau da kai ga sabon salon nashi. Dan da daren kowa bai shiga ɗakin Umma ba, suna zaune za ta ga ana ta kiran wayarsa babu ƙaƙƙautawa. Daga nan sai ya ce mata yana zuwa. Sai ya kai 11 a can, shi kanshi ya yi mamakin yadda ya saki jiki da Nafisa. Duk da dai duk rabin firar tasu ta karatun ta ce. Bayan sati ɗaya aka haɗa lefen amarya, akwati shida aka kai gidan iyayenta. Shi da kanshi ya haɗa Umma nata kayan faɗar kishiya. Akwati biyu ya cika mata da kaya masu kyau, ya kawo mata ta karɓa ta yi godiya. Ƙofar sto ɗinsu ya toshe, ya fitar da wata ta tsakar gida, ya zama kicin ɗin Nafisa. Falon kuma da ya faɗa wa Umma yadda ya tsara, sai ta ce ba zai yiwu ba, wai sai dai Hajara ta kwaso kayanta ta dawo ɗakin Umma. Kicin ɗin waje ya zama nata, inda Hajaran take kuma a bawa Nafisa. Ɗaki ɗayan da ya tsara zai bata sai ya zama na Umma. Ta ƙara da faɗin ita ta fi so Nafisa ta zauna a kusa da ita. Umar ya kaɗa ya raya, Umma ta ƙi yarda. Ya kasa faɗa Hajara barantana ya ji ko za ta amince, saboda ya san wannan ba adalci ba ne. Ƙarshe sai zaunar da Nafisan yi a bayan idon Umma, ya tsara mata damuwarsa. Ya nuna mata cewar duniya za ta zage shi, kuma sannan Umma uwa ce. Zamanta a gefenta shi zai fi sa ya sake da matansa. To ita ma Nafisan da ta ji yadda Umma ta tsara, san abin bai mata daɗi ba. Ita da take son ta dinga rikita Umar da salo ta kowane ɓangare, idan aka ce ga uwarsa a kusa, ai abin zai rage armashi. Sannan ta fi son kusanci da Hajarar ko don ta dinga shaƙa mata baƙin ciki, musamman idan ta samu ciki. Habaici ma kaɗai ya ishe ta ya sa ta nemi fita ta bar mata gidan. Saboda haka ta ce masa za ta yi wa Umma magana. Cikin hikima ta same ta da tambayar ɗakin da za ta zauna bayan auren. Umma ta tsara mata. Nafisa ta ce, "Haba Umma, ai idan aka yi haka ba a yi wa Hajara adalci ba. Kin gani ba na son abin da za a dinga zagin mu a gari, kuma ma wasu sai su ga kamar bai dace ba ki saka ma tsakiya ni da shi. Alhalin ga ɗakin ki a gefe. Na san hakan ba komai ba ne sai ƙauna. Amma su ƴan bani na iya ba za su ga hakan ba. Umma, kawai ki barta, ni zan haƙura da ɗaki ɗayan, babu komai." Umma ta ce, "To Allah ya miki albarka. Ai ni dama gani ne kin ga ke amarya ce, auren fari, bai kamata a baki ɗaki ɗaya ba. Kuma wannan fitananniyar matar tashi kar ta hana ki sakewa, ko da yake na ɗan lokaci ne ma ai. Don wallahi kina haihuwa zan saka ta ƙara gaba. Muddin ta tabbata ita ce mara lafiya. Allah ko baya so sai ya rabu da ita." Nafisa dai ta yi shiru, zuciyarta cike da farin ciki. Haka suka ci gaba da tattaunawa, sai a lokacin ya samu damar canza kayan falon. Kujerun aka siyar, ya ce Hajara ta riƙe kuɗin, duk da shi ne ya siya. Ya ba da kuɗi ta siyo labulaye ta cire nata. Aka gyara falo tsaf. Ana gobe ɗaurin aure aka kawo kayan gadon Nafisa aka jera. Hajara ranar sai ta ƙirƙiri zuwa unguwa. Ta rufe kicin ɗinta da ɗaki, washe gari aka ɗaura aure.
A can gidan su Nafisa aka yi wuni, kuma har ita ma Umma can ta tafi. Don haka Hajara babu wanda ta gayyato, ta yi zaune ita kaɗai a gidan, kishi yana cin ranta. Da yamma Lis Umar ɗin ya kira ta yana roƙonta ta ƙara dauriyar kwantar da hankalinta dai. Gashi za a taho da Nafisa yanzu. Ta ce babu komai. Ta tashi a gurguje ta sake yin wanka, ta fesa ado da kwalliya, sai zuba ƙamshi take. Tana ɗakinta a zaune ta jiyo hayaniyarsu ana guda, zuciyarta ta sosu, ta yi murmushin gefen baki na takaici. Cike da tsantsar kishi ta ce, yadda kika zo haka zaki koma, gidana ramin kura ne. Tana jin su suna ta bidirinsu a falo. Sannan wasu da take tunanin dangin mahaifin Nafisa ne suka shigo da ita ɗakinta. Tana lullaɓe suka zauna da ita akan kafet. Hajara ta gaishe su suka amsa, suka ce amana ce ta ƙanwarta suka kawo, don Allah ta riƙe hannu bibi a zauna lafiya. Hajara ta yi murmushi ta ce, mama Nafisa ai yar gida ce, kuma dama can ƙanwa ce, Allah ya haɗa kanmu baki ɗaya. Suka amsa da amin, ta ɗauko 10,000 ta basu. Sai ƙarfe 9 aka samu ɗaukewar hayaniya a gidan saboda kowa ya watse, sai amarya da take ɗakinta. Hajara ta fito falon ta gyara, ta sake fesa air freshener, ta yi alwala, ta tada sallar isha'i. Kafin ta idar sai ga ango ya shigo, ya zauna a nan har ta idar. Ta kalle shi ta aro murmushi ta yafa a fuskarta kafin ta ce, ango ka sha kamshi, ina abokan da ganka kai kaɗai? Ya ce, to Hajara, wasu abokai kuma? Abu ba na fara ba, ni fa ba kowa ya sani ba ma, 'yan kasuwar mu kaɗai suka sani. Ta ce, ai kuwa baka kyauta ba, to wa zai sallami 'yan siyan bakin nata? Ya ce, ai dama na faɗa mata ta sallame su don ba na son hayaniya da tsiwon yara. Ta yi dariya ta ce, ai sai ka je ka siya da kanka. Ya ce, mu je dai ki siya mini. Ni asuwa, ta faɗa tana tashi ta naɗe sallayar. Ya ce, wallahi Hajara jikina duk yayi sanyi tamkar mara laka. Ban taɓa tunanin zuwan wannan ranar ba. Da ke kaɗai na saba, ni yanzu me zan je na ce wannan yarinyar? Kaina duk ya kulle. Ta taɓa baki ta ce, namiji kenan. Ka gani dai ban ce komai ba. Tunda har ka iya biyan sadaki, ka yi lefe, ai za ka iya shiga ɗakin. Abin faɗa kuma su waɗannan kalaman da kake mata a wajen zance su ne za ka ƙara wasu a kai. Daga nan kuma yanayinta ne zai kai ku je inda kuke yin kwana-kwanar. Yayan dariya ce, Hajara kenan, wallahi da gaske nake, sun bana shauƙi da zumuɗi, ba kamar yadda na ji a ranar da na aure ki ba. Ta ce, ƙila don wannan ba zaɓin ka bace, amma tun da aka yi auren an yi mai wuyar. Da sannu za ka je ta kamar ni ɗin, ko ma fiye da haka. Ya ce, ba na tunanin zan so wata fiye da ke, ke ta daban ce a zuciyata, kuma wannan ƙwarin gwiwar da kika bani akan cika umarnin Umma ya ƙara miki kima sosai har sai nake jin kunyar ki ma. Ta ce, wannan ba komai bane, Allah ya baku zuriya ɗaya ba, ka je tana jiran ka, kar ta ce na riƙe ka. Ya ce, to ki raka ni. Ta ce a'a. Ta juya za ta shiga ɗakin ta, ya ce, to ki jira ni a falo sai na kira ta. Koma ta zauna. Babu jima ya fito tare da Nafisa suka gaisa baya ba fallasa. Ya yi musu irin nasiha da bayani na kan rabon kwana. Sannan ya ce Nafisan ta koma ɗakin ta. Tana tafiya Hajara ma ta tashi ce, bari na raka ki ko? Ta ce na yafe. Ya miƙa mata ledar kaza ta shige ɗaki, sannan shi ma ya shiga ɗakin amarya. Washe gari bata fito ba, tana jin motsinsu ana buɗe ƙofar falo ana shiga da fice. Sai da ya shirin tafiya kasuwa sannan ya shiga ɗakinta. Ta tashi zaune ta gaishe shi, ya ce, lafiya ko na ga baki fito ba? Ta ce, lafiya lau, yanzu nake shirin fitowa. Na yi tunanin kuna falon kar na rage muku sakewa. Ya ce, haba Hajara, don Allah ki daina faɗin haka. Mu ukun ai duk ɗaya ne. Idan wani yana baya baya ai gidan ba zai daɗi ba. Don Allah ku haɗa kanku sosai. Ta ce insha Allah. Sai dai ya ga ta fito ta shiga kicin sannan ya fita. Bata ji motsin Nafisa ba har ta gama abin da za ta yi ta koma ɗakinta. Sai da ta yi baƙi sannan ta jiyo ta. Haka ta dinga jiyo habaice habaice daga dangin nasu. Suka ci suka cinye, bata fito ba barantana ta tanka musu. Kazar jiya da ita ta yi abincin rana. Sai magariba ta fito ta dafa indomi ta ci. Ta koma ɗaki. Da ya shigo bai neme ta ba. Sai bayan isha ya zo ya mata sai da safe. Haka suka dinga yi har sati ɗaya. Sai a sannan ta fara zama a falo. Saboda baƙin Nafisa sun ɗauki ƙafa, tsakaninsu ido ne kawai. Babu wanda ya taɓa gaida wani. Sannan babu wani habaici ko baƙar magana. Hakan ko ya samo asali ne da gargaɗin da Umar ya wa Nafisa sosai akan matarsa. Ranar da ta karɓi girki har kitso da lalle ta je ta yi, wanda ko na bikin bata yi shi ba. Ta sayi shi Umar Humra da ƙawarta take ta yi mata talla. Tana idar da sallar magariba ta rangaɗa kwalliyarta. Ta fito tana ƙarasa girki a kicin. Ta ji dawowarsa kamar mai jira, ta ga Nafisa ta fito daga ɗakinta, da sauri ta yi waje. Hajara ta dawo falo tana leƙe ta windo. Sai ta gan shi yayo inda Nafisa take tsaye, ya miƙa mata ledar hannunsa, wanda littattafanta ne ta saka shi ya karɓo mata a gidansu. Amma sam Hajara bata kawo wannan tunanin ba, kishi ya turnuƙe ta ganin sun tsaya suna magana, sai kuma ya nufi ɗakin Umma, ita kuma ta zo ta wuce da ledar hannunta tana takon gadara. Har aka kira sallar isha bai shigo ba, ta ga tafiyar shi masallaci dai, sai da ya dawo sannan ya shigo, ta yi ƙoƙarin danna damuwar ta suka kwana lafiya. Washe gari ana sallar magariba Nafisa ta tafi ɗakin Umma. Bayan sallar isha ya zaman shi kenan zai ci abinci, Umma ta kira wayar shi. Ya tashi ya tafi, bai dawo ba sai 11. Kuma Hajara tana kallo tare da Nafisa suka shigo. Kawai sai zuciyarta ta raya mata tuntuni Umma ta yi bacci. Suna zaune ne su biyu. Haka dai ta daure bata nuna ta ji haushi ba.
Daga nan fa sai aka samu abin yi, duk ranar girkinta haka suke yi mata, ƙiri-ƙiri ya daina cin abincinta. Na safen ma wataran a can yake ci. Sassafe Nafisa take gama girki ta tafi ɗakin Umma, ita kuma Umma ta ce masa ya ci abincin. Kuma ranar girkin ta san ba ta yin hakan. Ana sallar isha'i take yi wa Umma sai da safe. Ba ta sake ganin ƙiyarta sai washe gari idan ta kai mata abincin safe. Hajara tun tana daurewa har ta kai bango ta yi masa ƙorafi har ta gaji. Ƙarshe ta zuba musu ido sai da suka yi wata 3 a haka. Sannan ta ba Hafsa labari. Hafsa a fusace ta ce, "Kuma kika ƙyale ta?" Hajara ta ce, "Babu komai Hafsa. Ni fa tun da ba za ta haihu ba na gama samun komai." Hafsa ta ce, "Wallahi ba za a bar ta haka ba, wannan ai raini ne." To ta yi ta zuga ta dai har sai da ta yarda suka koma wajen malam suka yi masa bayani. Hajara ta ce ita kawai so take su dinga ƙyale ta tana sakewa da mijinta. Malam ya bata wani garin magani ya ce ta tabbatar ta saka wa Umma da Nafisa a cikin abinci suna ci za ta ga komai ya canza. Kwana 2 tana ta jujjuya maganin, sai a rana ta 3 ne ta saka ido sosai a shige da ficen Nafisa, wanda ta ɗora girkin rana tana kallo ta yi alwala ta shiga ɗakinta don yin sallah. Hajara ta yi amfani da wannan damar ta je ta juya wannan maganin a jalof ɗin shinkafa da ta ɗora, wanda tana da tabbacin tare za su ci da Umma. Da sauke ajiyar zuciya ta koma falo. Kwana 3 kacal da faruwar haka abin ya tasiri. Da an kira sallar magariba Umma da Nafisa sai ciwon kai da kasala ya saukar musu. Daga nan kuma sai bacci mai nauyi. Sau da yawa ma sai tsakar dare suke yin sallar isha idan sun farka daga bacci. Tun Umar yana rufe wa Ummu ƙofa idan ya dawo har take rufe ƙofar ta ana yin sallar magariba. Sannan ciwon kan san baya jin magani. Amma idan suka farka tsakar dare sai su ji su garau. Don haka komai ya dawo Hajara daidai. Take samun sakewa da mijinta yanzu. Ranar girkin Nafisa ma sai sun daɗe da Hajara suna fira a falo kafin ya shiga ya kwanta. Tun abin baya damun shi har ya fara ganin Nafisa gudun shi kawai take. Kullum ciwon kanta baya tashi sai dare yayi. Ta ce ita duka jikinta ciwo yake. Shi kuma san baya son neman ta ba ta daɗin rai ba. Saboda haka ya jingine ta a gefe. Shi yasa har zumuɗin zuwan girkin Hajara yake. Ita sosai take faranta masa rai. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har wasu watanni. Umma da Nafisa sun rame san ba su da walwala. An rasa menene damuwarsu. Malam ya ɗauke hankalinsu cak akan neman magani. Shi kuma Umar bai kawo komai ba. Sai yawan siyo maganin ciwon kai da baya yankewa a gidan. Yan uwa duk an fara ƙananan maganganu a bayan fage na jin shiru babu labarin Nafisa ta samu ciki. Wanda shi kanshi Umar ɗin abin ya dame shi har ya fara tunanin matsalar daga shi ne. Umma ma ta sha tambayar shi ko akwai cikin, sai ya faɗa mata babu, ita ma ta na jikinta yayi sanyi. Wasa wasa sai da Nafisa ta share shekara 2 babu zancen ciki. Zuwa nan lokacin kowa ya sadakar Umar ne baya haihuwa, don shi da kanshi yayi wa Hajara zancen. Ta ce masa ya kwantar da hankalin shi, lafiyar shi kalau zai samu insha Allahu. To ganin shiru bai yi yunƙurin rabuwa da Nafisa ba, sai Hajara ta yarda lalle yana son ta kenan. A tunaninta idan har ya ga bata haihuwa zai ga cewar babu amfanin ƙarin auren ya rabu da ita. Amma sai ta ga saɓanin hakan, don haka ta koma wajen malam. A wannan karan ita kaɗai ta je tunda ta gane hanya. Ta faɗa masa buƙatar ta na son Umar ya saki Nafisa. Malam ya sake jaddada mata ba zai iya wani aiki akan Umar ba, don haka ƙarshe ita Nafisa aka yi wa aikin. To masu sauraro, bara mu dakata nan, za mu da mu ɗora daga inda muka tsaya da yardar Allah. Za kuma mu so mu ji wane irin aiki aka wa Nafisa, na barin gidan ne ko na haukacewa ko kuma namiji ya tsangwame ta ne. Masu sauraro, a kasa a tsare a raka a jira dai a cikin wannan zazzafar tasha. A kuma danna subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa. Nabilan Silop ta kuci. Bissalam.